Yanzu mun koyi abubuwa masu mahimmanci da dalilin da ya sa muka koye su. Kaman wanka sau biyu a rana, sai gyara al'auranmu, sai yadda za mu yi amfani da towel ɗinmu don goge jiki, sannan sai goge bakinmu sau biyu. Ko akwai abin da ban faɗa ba?
Akwai malama, kamar tari da atishawa da gwiwoyin hannu.
Da kyau, ku tafa mata. To yau mun riga mun kammala duk wasu abubuwan da za mu yi, kuma ina fata kowa ya fahimci abin da na faɗa. To yanzu mun gama, mun kawo ƙarshen duk abubuwan da za mu yi yau. Sannan yanzu Anti Fati ta kawo muku tsaraba daga ƙungiyar Agile, za ta raba muku.
Thank you.
Malama.
Na'am.
Ina so yi magana da ke.
Allah sa dai ba laifi ne ba.
A'a. Akan magana ƙawata ce, Binta.
Ya take albarka kenan. Ya take, ya kakanta?
Tana nan lafiya, suna samun lafiya. Ina so ne ki taya ni yin magana da principal akan makarantanta, inda hali a taimaka mata kafin duk abubuwa ya warware mata.
Kin fa san fa wancan kare yanda muka dinga ɗauki ba daɗi akan shi. Kin fa san halin mutumin nan fa.
Gashi ko dan Allah, wannan na Binta ne, idan kin je ki bata.
Na gode.
Gashi.
Na sani, amma dan Allah ki ta. Okay, na gode. Na sani, amma dan Allah ki yi haƙuri.
Shikenan, kar ki damu, insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na, zan je in yi magana.
Allah ya miki albarka.
Amin, ki gaishe min da ita.
Za ta ji.
To, kowa dai ya samu ko? To, kowa ya amfani da shi yanda ya kamata, kun ji?
Yau kin ga shagon nan shiru, babu wani aiki. Sannan kuma na ga mutane duk ba su zo ba.
An jima nan za ki gansu aiki a shagon nan, an jima nan sai shagon nan ya cika maƙil ba guri in dai niƙa ne.
To tunda ba su zo ba, ni kan bari in fara karatu na.
To.
Assalamu alaikum.
Ina kwana, anti?
Lafiya lau.
Na kwana.
Lafiya lau, ina sauran suke?
Ba su ƙaraso ba tukunna.
A'a, Binta.
Na'am.
Karatu kike yi? To bari ki ji in gaya miki. Ina ganin zai fi dacewa littafin ki ki rinka barinsa a gida, idan kin bar shago ki koma gida ki karanta littafi. Shine abin da ya fi dacewa. In kina nan aiki aiki, in kina gida ki karanta littafi. Kin fahimce ni?
Eh.
Yawwa.
Na yi wa Mrs. Talatu magana akan makarantanki, ta taya ni ma principal magana.
Akan makaranta na kuma?
Eh mana.
Kai, haba ƙawata. Kina yawan damun kanki da yawa akan wannan maganan makarantar nan nawa, dan Allah ki daina.
Ni da Allah kar ki yadda mu yi jayayya fa. A'a.
Tom shikenan, na ji mamata. Ki yi haƙuri, kar ki sa in je in shaƙe da wannan abincin da nake ci. Na gode sosai, Allah ya saka miki da alheri.
A wannan ba komai ba ne. So ne ai ni ba zan iya nuna miki inda nake so in ganki kin dawo makaranta ne a cikin zuciya na. Haushi yake bani na ina ganki, ina tuna cewa kina gida. Kuma wanda ya fi bani haushi shine yanzu za mu yi jarabawa kuma ba nan, kuma kin san junior WAEC ne. Abin haushi yake bani.
Dan Allah ya daina baki haushi ƙawata. Idan na ga kina damuwan nan bana jin daɗi. In ma kika ɗaura fuska ba kyau kike yi ba. Sai ka ce ba sai na faɗi sunan ba.
Kada ki damu. Amma insha Allah, in Allah ya yarda, na san za ki koma makaranta.
To Allah ya sa.
Very soon.
Allah ya sa ƙawata, na ji daɗi sosai.
Amma kuma yaya maganar ki da ke da Aunty Mainika?
Wallahi to. Anti Mainika ta ce in daina zuwa da takardar da nake samu nake yin karatu.
A'a, kuma to me yasa?
To, ni ma ban sani ba.
Kai, matan nan ita da ba za ta taɓa canzawa ba. Har ta ma fara fita min daga rai.
A'a. Ki daina jin haushin Anti Mainika. Ita fa tana yin abu ne kawai saboda kasuwancinta.
To takardar ne zai riƙe ta kar ta yi kasuwancinta ko kar kwastomomi ta zo shagonta?
To, ni ma dai ban sani ba. Sannan kuma ƙawata, na gode da wannan saƙon nan da kika kawo mu. Ba dan kin je makaranta da ba za ki samu.
Babu komai, babu wani abu ƙawata.
Na gode sosai.
Ci abinci, abinci na sa abinci yayi sanyi.
Zan yi maza wuce kasuwan ƙauye saboda in ba haka ba za a samu matsala. Ha.
Sa'adatu.
Ya yike?
Yadda kake.
Na ƙaramar matata.
Waye ƙaramar matarka? Sadiyan ce ƙaramar matarka? Wai kai me yasa baka jin kunya ne? Baka ganin yarinya ce ƙarama?
Ke, Sa'adatu, irin rashin tarbiyyar nan taki da kike nuna mun, sai na je na samu mahaifinki na sanar da shi.
O iya nan zaka tsaya? Iya shi kadai zaka gaya mawa? Ai na zata gidan rediyo zaka je ka gaya, sai a yada duniya kowa ta sani.
Farnan.
In ba a bari ba fa. Yawwa. Kar ka sake ka ƙara ce ma Sadiya ƙaramar matarka. Ka ji ni ko? Mara kunya wawa.
Ku yaran nan ba ku da wani aiki sai zauna ku sa ido. Allah kowa koma gurin aikin shi. Sa ido kawai. Yara ba su da wani wannan.
Alhaji, a gari ya jama'a?
Lafiya kalau yallaɓai Bature.
Ya harkoki?
Alhamdulillahi.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
To madalla.
Ya harkokin sana'ar naka?
Wallahi zamal gaseous improvement and less quality.
Haba Bature. Haba Bature. Na sha faɗa maka cewa Bature, in muna magana da kai, ka riƙa yi min magana yanda zan fahimce ka, kai ma ka fahimce ni. Amma irin wannan manyan manyan turanci ni ba san abin da kake faɗi ba.
Alhaji kenan. Abin da nake nufi, Alhaji.
Eh, ina jin ka.
Na ce ka iso lafiya kuma ka same ni lafiya kuma komai na tafiya daidai.
Wai haka kake nufi?
Eh.
A'a, to Bature, ya zan fahimce ka? Irin wannan manyan manyan turanci da kake, ai sai ka rikirkita maka ƙwaƙwalwa da su.
Alhaji.
Na'am, ina jin.
Abin da ya sanya ka san na yi zama da Turawa.
A gaskiya ne wannan.
Ba na iya yin Hausa gaba ɗaya.
Shi yasa ai ka cancanci sunan naka Bature.
Eh, Bature ba?
Kwarai da gaske.
Eh, Bature na sarauniya, ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ni ne.
Wannan gaskiya Gaskiya ne wannan.
Yawwa. Na sarauniyar Ingila.
Eh.
Na sarauniyar Ingila wanda yake turanci kamar fita harsashi.
Wannan gaskiya ni kai na shaida ne.
Ni ne.
Shaida ne ni.
Yawwa. Ah, ba wannan ba, Alhaji.
To ina jin ka, Bature.
Abinda wannan yaro ko fa Ade.
A'a, wannan yaro da yake koya ma yara nan karatun boko?
Yawwa, yawwa Alhaji.
Na gane.
Kana ji ko? A gaskiya ya zo da wani abu mai tsari, mai mahimmanci.
To.
Wato wannan koya ma yara sana'o'i ɗin nan, ilimin sana'o'i yana da kyau, Alhaji.
Up, up, up. Ai na samu labarin haka a gurin ɗana.
A wurin ɗanka?
Ya faɗa mu.
Yawwa, yawwa Alhaji, yawwa Alhaji. A abin da nake so da kai, Alhaji. Kana ji?
Ina jin ka.
Me zai hana da yara matan da yara mazan, Alhaji, ka kwa ɗunguma su kawai ka saka su cikin wannan ainihin ilimi?
Da dala da kara Bature. Kai ma ka san abin da ba zai yiwu ba ne. Akan me zaka ce in sa ƴaƴana mata a makarantar boko? Kuma ka san ba ɗabi'a ta bace, ba tsari na ba ne. To ba zai yiwu ba. Kuma ina so in faɗa maka cewa ban shirya daidaita waɗan ƴaƴana da waɗancan yaran ƴan ƙarya ba. Yau ban shirya ba.
Alhaji, specializing bangality mana. Ha?
Ban fahimce ka ba.
Na ce specializing bangality and producing good good assessment.
Dan Allah kai mai da zan fahimce ka. Ya kake nema ni na sani wannan turancin ko ba aibanta ni kake yi ne?
Alhaji, ka iya tunawa fa waɗansu sauran ƙasashe ma da za ka gani saboda ci gaban da suka yi, 'ya'ya matan su ne shugabannin ƙasashe da waɗansu manya-manyan madafan iko.
Ah, to ka ji bashinka cewa kai waɗansu ƙasashe, amma ba a nan ba. Amfanin 'ya'ya mata a nan shine lowaniya ta girma kawai in je in aure da ita ta je ɗakin mijinta. Yawwa.
Ah, Alhaji, amma ina ganin cewa ta je ɗakinta da ilimi yana da kyau. Kuma baka gani cewa a wurin tallan nan ma wasu da yawa yaran matan suke ɗauko ciki su kawo gidan mutum?
Dakatar Allah Bature, ba a kaina ba. Ba a kaina ba. Kai kanka shaida ne, kuma kana san da irin kyakkyawan ilimi da tarbiyya da kulawa da nake ba 'ya'yana. Saboda haka ni bai wannan ba zai taɓa faruwa a kaina ba. Yawwa, na ba 'ya'yana kyakkyawan kyakkyawan tarbiyya.
Ya Alhaji, Alhaji, ya magana karsanan nan da ka so ne? Karsanan nan ta yi ciki yanzu ai.
Haba da Allah. To ga abin da ya kamata ka ɗauko min kenan.
Shine abin da ke
Bature namu.
Ya Alhaji.
Wai ina Sadiya take wai?
Rabu da wannan ja'iran, ta ce min wai kanta na ciwo ta koma gida.
To ai ba ku sani ba, kuma kun riga kun san Sadiya fa da yawan uzuri, daman ita tun can haka nan take.
Kila ta fara gajiya da karatun ne, ko ba haka ba?
Wani irin gajiya? Dama ana gajiya da karatu ne?
To gashi kin gani tunda mun tawo ta koma gida?
Ku daina wannan irin magana saboda Sadiya tana da ƙoƙari wallahi.
A gaskiya kuwa.
To shine ƙoƙarinta zai bata daman ƙin zuwa?
Mu dai mu yi sauri mu gama kafin babana ya riga ni zuwa gida.
Kin ga, mu ɗan ƙara jira kaɗan, mu jira sauran yaran su iso. Tukunna kawai sai a yi gaba ɗaya.
Kuma haka ne fa.
To, su dai su yi sauri. To, kun tuna inda muka tsaya ranar nan ko?
Yawwa, ku buɗe.
Ok, na gani. Ina zuwa in rubuta muku.
Magana ki?
Shi ne.
Na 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 ta bazalai. Na na ta bazalai. Na na bazalais. Na bazalais. Yawa. Ai wallahi shi yasa nake so in duba dictionary in gabza wa mutum grammar. In na gabza mai grammar sai ya wuntsila ya wuntsila kafin na tashi ya zauna. Yes. An super so an super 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 specialize lazeto specializeto. Yes. Ah, eh, haka ne, eh, haka ne, haka ne. An specialize, yes. Wallahi yana taba maka kaina. Specialize.
Ina matuƙar farin cikin yanda tsofaffin garin nan suke ƙoƙarin ya sanya yaran su mata makaranta. Abin na burge ni fa, yana min daɗi.
Wallahi ni ma yana burge ni. Ai wanda ya fi burge ni shine a makaranta. Kullum sai a dinga gaya mana mahimmanci ɗin sa ɗanka mata a makaranta. Kuma importance ɗin, ka gane? Wallahi burge ni suke ta yi kullum. Amma wanda ya fi bani haushi shine har yanzu sai ka ga wasu mata fa har sai su ce talle ma suka fi so su yi akan su tafi makaranta. Har iyayensu ma sai su ce okay, sai kawai sanya ƴaƴansu a waje sai su kama yin talle. Haushi yake bani ina ganin sa haka.
Har ma kin tuna man da wani abu.
Okay.
Kin san wani abu? Wallahi so biyu ina kama Sadiya tana laɓe-laɓe za ta shiga cikin gidan su Sule.
Wani Sule kenan?
Sule fa wanda kika sani.
Kai da Allah, ƙarya ne.
Ƙarya kuma? Ƙarya na gaya miki? Daman ni na san za ki ƙaryata na yi.
Wai.
Amma na tabbata ko ba yanzu ba da idanunki za ki gani wata rana.
Amma da gaske?
Da gaske nake maki.
Wallahi zan gaya masa Sa'adatu. To kaga irin maganganu da nake yi kenan. Da tana makaranta da ta samu opportunity din lallaba shiga ma wani ɗaki. Nana mu tafi o.
Na gode.
Abeg, abu ma haushi yake bani ma. Fa irin abubuwan nan Allah ya taimake mu.
Wallahi.
A'a.
Sadiya? Ni ko ina so in tambaye ki wallahi.
Menene? Ina jin ki.
Wai me ya haɗin ki da Sule?
Kamar ya me haɗi na da shi? Wannan tsohon ina zan kai shi, ni ba komai.
Sadiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene kuma?
To me yasa in mun sai da kayan talla sai in ga yana ƙara miki kuɗi?
Saboda ya ƙara muku kuɗi shine kika turke ni kina mu wasu tambayoyi haka? Babu na Allah ne aka ci miki koko na Allah sun ƙare ne? Zo kina mu wani zance kawai.
Anya Sadiya in yadda da ke kuwa. Shikenan.
Kai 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 kai. Gaskiya yau kasuwan nan ta yi muku sa'a 'yan mata na. Kai, musamman ma ke Sadiya.
Me ya same ta?
Ban sani ba. Sadiya!
Sadiya, me ya same ki?
Me ya same ki, Sadiya? Subhanallah, dan Allah je ki bata ruwa. Sadiya. Amai fa kike yi, Sadiya.
Subhanallahi, Aliyu! Aliyu!
Na'am.
Maza don Allah ka taho. Ruga ka kira babanka ka ce ya zo gida da Kanwarka ce ga ta can tana ta fama amai, i sauri da Allah.
Me ya faru? Sannu Sadiya.
Ruga Aliyu, ruga mana.
Yayi sauri ka kira shi.
Sannu da Allah, riƙo ta, kama mata hannu.
Sannu Sadiya.
Sannu, kin ji? Me ya faru haka? Yawwa, samu wuri ki zauna. Sannu, kin ji?
Wallahi idan baki mun magana ba, idan na shiga cikin ɗakin nan na ɗauko adda, sai na sare miki wuya, in yi miki gunduwa gunduwa, in sassara miki, in daddatsa ki da ke da ɗan da ke da abin da ke ɗauke da shi a cikin cikin ki. Ba za ki mun magana ba?
Ki yi magana mana Sadiya, ki faɗa masa wane ne?
Za ki magana ba ne ba.